Wani abu kamar ina hayaƙi hayaƙi ma haka, wai don ya fito da siffarsa mai kyau. Idan ba a yi wannan ba, zai ƙududdire, zai haukace, zai lalace. Kar kwa mu baƙaƙe ma mu ji labarin namu. To shi na shugaba da sahabatun nan suka duba suka gani, suka ce rajilar sha'ari, shi gashinsa ko za a kwan 40 ba taɓa shi ba, in ka gan shi za ka ga a taje yake daidai wa daida. Kuma shi rajila ɗin ma'ana a taje yake tsaf. To sannan kuma sai idin ga yin wani gado-gado na musamman hakan nan. To kulle yaumin haka yake, ko an taje shi ko ba a taje shi ba, ko idan ya cika an rage shi ko ba a rage ba, da'iman haka yake. To ƙarshen sanin haƙiƙar wannan sai fa in kayi ido biyu da shi tukuna, amma bayani ba zai yiwu ma ba wallahi. To ai ba mamaki ma, ba mamaki wanda Ubangiji yake faɗarsa.
ليس بسبب ولا جعد.
Kuma shi gashinsa ba yalolo ba ne kuma ba ƙarangiya ba ne. Yalolo shi ne gashin Turawa da Larabawa da sauran ƙabilun duniya waɗanda suke irin farar fata da sauransu. Har ma waɗansu za ka ga baƙaƙen ne amma gashinsu sabuɗu ne, kamar wasu daga mutanen Sudan da sauransu. Kaga dai ga baƙar fata amma gashinsu za ka gan shi irin baƙin namu na baƙaƙe. Wasu yanki daga ƙasar Indiya za ka ga baƙaƙe ne amma gashinsu sabdu ne, ya lolo ne. To gashin shugaba duk wannan nau'in gashin ba na sasa ba haka yake ba. Za ka ce kuma wala adin, kuma ba ƙarangiya ba ne. Wai ƙarangiya shi ne fa irin gashin kanmu da mu mazanmu da matanmu, duk ƙarangiya ce wannan gashin. Sai ka gama saboda zarcewa a cikin ƙarangiyar har ma Turawa ya siyo wani wai na leda gashin ta kurin, wai mace sai ta ɗauka ta siya wai ta sa a kanta, sai a ɗauka gashinta ne, sai abun gudu ya tashi sai ta yadda shi a ƙasa. Da wannan sabudu ne wannan. To shugaba ba irin wannan ba ne, ba kuma irin wannan ƙadaddararren ba ne. Wanne ne nasa? To sai shuru mala, sai shuru. To.
والعقيقة شعر الرأس.
Abin da ake nufi da aƙiƙa shine gashin kai. Ka gani, gashin jikin kan mutum aƙiƙa ake kiransa. To a cikin hadisi aka ce inin faraqat aqiqatuhu, idan gashinsa ya rabu. To aƙiƙa kawai wani ya ce bai san me ake nufi ne. Kaga mu yanzu saboda sabo ana cewa aƙiƙa wannan yankan nan. Yawwa, to aƙiƙatu gashin kai.
أراد إن انفرقت من ذات نفسها فرقها، وإلا تركها معقوسة.
Yana nufin idan gashin kan nasu shugaba sallallahu alaihi wasallama ta rabu haka, wannan makwanta ta bi hanyarta, wannan makwanta ta bi hanyarta, za a ga wani ziririn hanya a tsakiya. To idan ta yi wannan, to sai ya bata haka. Idan kuma bata rabun ba, sai ya bata haka. Domin idan a haɗan take wata sufa kake ga mai ban mamaki, idan a rabon ma take wani abu ne mai ban mamaki, sallallahu alaihi wasallam. To sai ya batta a haɗan haka ba ta rabu ba.
ويروى أكيسته.
Ana nufin wato wannan gashin kan nasa, wannan hanyar, to shi an ruwaito a ƙisatu ba a ƙiƙa ba.
وأزهر اللون نيره.
Da a farko aka fara cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azharar launi. To me ma'ana azharar launi? Malam, ka ji mu'jizan manzo Allah. Yanzu banda shugaba waye da wannan aiki, malam? Nan fa zatin sani ba Sikeli ake kallon Allah. Azharul launi me ake nufi? Sai aka ce na yiruhu, mai hasken launi ne kawai, ba wanda ice ja ne ko fari ne. A shi shugaba azharar launi ake ce masa.
وقيل أزهر.
To wasu malaman suka ce da aka ce azharar launi ba wai mai haske ake nufi ba, ai hasanun, ai mai kyan launi ne. Allahu akbar, launin ado aka yi masa malam sallallahu alaihi wasallam.
ومنه زهرة الحياة الدنيا أي زينتها.
Daga nan ma aka samo Ubangiji yana cewa zaharat la danna ilayka illa ma mata'ana bihi azwajan minhu zaharatal hayatid dunya. To zahara ɗin nan, to fassara sa adan rayuwar duniya.
وهذا كما قال في الحديث الآخر.
To wannan kamar yadda ya faɗa ne a cikin wani hadisi daban.
ليس بالأبيض الأمحق ولا بالأدم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ba fari ne gau ba irin na sauran mutanen, wala bil adam, sannan kuma ba wankan darza ba ne, ba ja ba ne kenan. Yanzu ka ɗauko turawa, musamman irin turawan Rasha, ka ɗauko larabawa irin na Saudiya ko irin na Iraki, in ka haɗa su za ka ga fatarsu da bambanci. Ya ishe ka babban misali ma idan ka tafi aikin hajji, ga farare ne kowa za ka gansu duk jinsin farare ne. Mu dama baƙaƙe yan kaɗan ne a duniya, ba mu da yawa. Ai ta tafiya maka, ai ta tafiya maka, amma in ka je su ce wai ina muke ne baƙaƙen nan, sai laraba, sai farar fata guda 70 sun wuce, sai ka ga baƙaƙe ƙwaya biyu. Ba mu da yawa a duniya. To in ka je wannan kalar jikin nasu, su wannan fararen, kowane jinsi da irin launin da aka samar. Wasu jajaye ne, ka ga fatar su kai ka ce jini ne zai zubo daga jikin fatar su, sun yi ja musamman su rana ta dake su. Wasu kuma ka gansu fata kamar ruwan madara haka za ka ganta. Wani kuma ka gansu jaje-jaje ne, wani ka gansu gau farare fata faratas. To aka gaya ma malam kar a zo ana gaya ma shugaba balarabe ne, irin kalar wannan larabawan ta zo maka, shi ba haka yake ba. Laisa bil abyad haqi la bil ba fari ne ba, ba mai sirki ba, ja ba ne irin wankan darza haka, ba haka yake ba. Shi shugaba ne kurun malam sallallahu alaihi wasallam.
والأمحق
Abinda ake nufi da amhaku
هو الناصب البياض.
shine wanda farinsa ya das ya ɗashe ya fito. To ba haka shugaba yake ba.
والآدم الأسمر اللون.
Abin Adamu shine asmarul laun, mai jan launi. To shugaba ba haka ba ne, shi rinin Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
ومثله في الحديث الآخر أبيض مشرب.
Misalin irin wannan a cikin wani hadisi daban ba sallallahu alaihi wasallama, waɗansu kuma da suka taya su fanta shi, ya suka ce to yadda za a yi su gaskiya abin da za su ce shine abiyadu fari ne shugaba, amma musharrabun, shi farin nasa an masa wani sirka shi a cikinsa da jaja-jaja. So iya inda suka tsaya kenan su kuma.
أي فيه غمرة.
A cikinsa akwai ja kuma da hasken kuma a haɗe.
والحاجب الأزج.
Walhajibul azajju.
المقوس.
Yawwa, da aka ce girarsa, da aka ce cikakkiya ce, to abin da ake nufi Almuqawwasu ad-daw
الطويل الوافر الشعر.
Yawwa, gira shugaba kenan. Wato da ta taho ba wai a tsaye ta tsaya hakan nan ba. Da ta taho sai ta gwafa haka. Da ta gwafa kuma gashin kyalkyali yake yi malam. Sannan kuma kaka ce irin tamu ce wani sai ka ƙura ido za ka ga gashin gira tasa. A'a, cikakken gashin gira ne da shi. Allahu. To wannan ya za a gani malam. Sai za sai dai ka ya ce da sahabi, ka tashi ka je gida wajen iyalinka. Sahabi da izo ya gan shi na jilil arti, tun da ya koma wajen aikinsa, su waɗanda suke zaune suna jiransa izo ya musu aiki. Tun da iga shugaba malam haka kurin sai a daina cewa sai suka je na magana, sai ka ga launinsa wani iri mai ban sha'awa, wai da wa kake ne? Ya ce da Allah ku yi haƙuri. Can kuma sai ya koma, na ga gashinsa kaza, launi kaza, na ga ƙwaye idansa mai siffa kaza, wai magana me kake yi ne? Me kuka je ina cewa ku yi haƙuri? Saboda jazaba malam. Isa shehu yake cewa uritu bi khairil khalqi khaira marai na fashaka wal aswa wa kullu mirai. Malam, ganin wannan tun fa shine zai baka wani matsayi a duniya da wani abu ba zai baka shi ba. Hmm? Kwarai. In dai ko ka rayu a wannan karnin, a wannan zamanin, idan ka bai taba ganin wannan zatin ba, to ƙasa kake da wanda ya taba ganinsa. Sahuba kenan. Da wallazi na ma'ahu ɗin nan da Allah yake faɗa. Mace ta zo da ɗanta, kaga sai suka dinga aiko da 'ya'yansu bayan asuba da safe, mata sai su dinga bawa kuyangi, ku je ku kai su, ku je ku kai 'ya'yan nan. Sai a kawo su gabansa duk a zube su, ya ɗauki wannan, wani ya ɗora shi a kan jikinsa, wani ya rungume shi ya ajiye shi. Can an kwashe waɗannan sai a kuma kawo waɗansu, don buƙata dai su taɓa ganinsa. Wani ina wannan koyan zaman aka kawo shi, ya ɗauke shi ya masa tofi a kansa, ya shafa masa kansa, shi kenan. A ga dai a lokacin hankali bai zo masa ba. To in shi tun da ya taɓa shiga wannan layin, to kai kuma ka zo kullum sai kai raka 1000 a duniya, to iya ganin da iwa wannan zatin har abadul abidi na baka kai shi ba, har abada baka kai matsayin wannan wanda ya taba ganin zatin annabi. Ko ina goyon a goye a bayan babarsa, a ce bai san komai ba, bai taba ganin komai ba.
والأقناء السائل الأنف المرتفع وسده.
To an siffanta shugaba da cewa a ƙana. To ma'anar aƙana shine asa'ilul anfi, wanda yake hancinsa ya taho hakan nan. Dama ba magana ake irin ta waɗanda suke, ka san akwai masu hanci, karan hanci, akwai kuma wanda karan hancinsa an danna shi ciki. To ana so a gaya maka shi shugaba mai karan hanci ne.
والأشم الطويل قصبة الأنف.
Aka ce a shanmu, to wanda yake da dogon karan hanci.
والقرن اتصال شعر الحاجبين.
Da aka ce shugaba ba ƙaranu ba ne, abin da ake nufi wato girarsa ba ta haɗe ba. Ka san waɗansu za ka ga in gashin girarsu ya yi yawa, to za ka ga akwai ƙanana ƙananan gashi kuma da suka biyo ta kan waccan ta ɓangaren dama, sai suka tafi sai suka haɗe da waccan ta hagu, sai ka ga kaman ita kanta girar kaman a haɗe take. To ita sai da Ummu Ma'bad da ta tashi tana siffantawa, shi ta ce ita da ta gani gashin ma a haɗe yake gaba ɗaya. Aka ce a Nan ne aka yi miki gyara. Wannan gigita ce ta ɗauke ki, kike ganin gashinsa da na dama da na hagu a haɗe yake. Girarsa ba haɗe take ba, wannan daban take, wannan daban take. Tsakiya ga wata jijiya nan da Allah ya saka ku, amma ita sai an tafi yaƙi take fitowa, ko za a yi hukunci, ko zai huɗu ba, yana faɗa wa mutane gaskiya, to sai ka ganta ta fito. Sallallahu alaihi wasallam.
وردوا البلج.
Kishiyarsa kuma albalaju shine hasken fuska. To shi yauwa yadda fuskarsa take kenan, hasken fuska ne da shi. Dama haka yi mijinta ya ce da ita, za ki iya siffanta min yadda yake? Ta ce eh. Ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'ati, wani mutum ne kyan nasa ya fito fili mala, amma lokacin kwanansa 3 bai ci abinci ba. Kwanansa 3 ana neman sa, kafirai suna neman sa gabar da yamma, kudu da arewa. Kaga an ba shi bane sai ka ce ai mutum ba kwanciyar hankali yake ba. Don mutum baya cikin kwanciyar hankali, bai ci abinci ba, ba bacci, ba hutu, ga zafin, ya za ka gan shi? Eh, to shi a nan ne take cewa ra'aitu rajulan zahiral wada'ati ablajal wajhi. Tace fuskarsa kawai kyalkyali take yi, tana haske, kuma a lokacin a tsakiyar rana fa ta gan shi kuma. Kaga da ablaju, inda balaju ne irin wanda ka sani, sai da daddare ko da magariba kaga hasken fuska. A to ta tsakiyar rana shugaban ya shiga gidanta. Sallallahu alaihi wasallam.
ووقع في حديث أم معبد وصفه بالكرم.
Ya afka cikin hadisin sai da Ummu Ma'abadu aka ce shugaba, wato ita ta siffanta shi da haɗewar gashin gira.
والأدأج شديد سواد اللحية.
Abinda ake To kaga ai a wancan hadisi an ce a da'aja. To me a da'aja? Sai aka ce a shadidu sawadil hadakati. Ƙwayar idan to baƙin to baƙi sidik ne malam. Ƙyalƙyali yake yi wannan baƙin malam.
وفي الحديث الآخر أشكال العين.
A wani hadisin A wani hadisin daban sai masu ruwaya suka ce ashkalul aini.
العين.
Ta kaga a wancan ma aka ce ashkala. To ashkalul aini da asjarul aini shi kuma me ake nufi da shi?
وهو الذي في بياضها حمرة.
Shi ne wanda a cikin farin idan, farin dama fari tas ne, to a jikin farin kuma sai aka zana wata jijiya wacce take an Allah ya zana masa ita, ya isa. To a haɗa. To idan ko da kai sadauki ne a duniya tsoronka ake ji, to in kai aron gama da shi, in ya buɗe ma wannan ido, sai Allah ka faɗa kai dinga bugawa. Suna ganin kwarjinin sama da sallallahu alaihi wasallam.
والضليع الواسع.
Da aka ce zali alfami, to ma'anarsa mai yalwacin baki.
والشنب ورونق الأسنان وماؤها.
Abin da aka ce ashinaba wa ashinabu sagrin in tabassama yanjali ka gaba min abla kalbar kilmau. To aka ce shi shugaba kadai ne a duniya aka siffanta shi da ashinabu, mai ruwan haƙori. Mai ma'anar ashinabu? Sai aka ce raunaqul asnan, wato kyan haƙoran da jerin da aka yi musu, sannan kuma wa ma'uha, ga ruwan wato shi haƙorin gare-gare ne, sallallahu alaihi wasallam.
وقيل ركتها وتهذيب فيها كما يوجد في أسنان الشباب.
Wasu suka ce a'a, abinda ake nufi da ashinaba ma'anarsa haƙoran ne Za ka gansu Allah ya yi su irin yadda aka yi su, da riƙarsu da kaifinsu da yadda tsarinsu yake, su ba manya-manya ba kuma su ba 'yan ƙanƙana ba. Allah ya masa su madaidaita, ya jera masa su. Aka ce kaman akwai wata ziza a cikinsu, yadda za ka ji misali idan ko mutum ya goge haƙoransa, ya goge su, idan ya goga su za ka ji suna kama wata ƙara haka. To kullum haka haƙoran shugaba suke. Ma'ana ko i asuwaki ko kai asuwaki, akwai sirri a cikin bakinsa. Wannan abin da yake cikin bakinsa sirrin Allah ne. Shi sa yara in an kawo su, ya nemi su tofi a bakin nasu. Duk ɗan jinjirin da yi masa tofi a bakinsa ba zai sha nuna mahaifinsa ba a ran nan, saboda abin da yake ji. Kuma bakinsa in ya buɗe shi kan shi ne yake fitowa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan tofin ruwan cikin bakinsa, duk maganin da yake duniya bai kai shi ba. Ƙwarai. To bakin da yake tasarrufi da asma'u, sirrin ismullahi al'azam. Bakin da aka yi nana ta ce kana yazkurullaha ala kulli ahyanihi, ba a taɓa yin sakan bai ambaci Allah ba. Bakin da bai taɓa kuskure ba, bai taɓa zubul da baka ba, bai taɓa faɗar saɓani ba. To ya kake ganin wannan wanda halar Allah take cewa ma yanduku anil hawa, bakin sa fa ake magana fa, in huwa illa wahyun yuha. To ya kake ganin abin zai kasance? Babban abu ne. Na'am, kamar yadda ake samu a cikin haƙoran samari.
والفلج فرق بين الثنايا.
Da aka ce mufallijul asnani, to abin da ake nufi haƙoran shugaba sallallahu alaihi wasallama hakan nan suke, akwai rabuwa tsakanin haƙoran, ba a harhaɗe suke ba. A'a, da za a samu ɗan wani abu haka mai siranta, ko ina zai iya shiga tsakanin haƙoran annabi. Kowane abin sakace baki zai iya shiga ta ko ina ya fita, duk haƙoransa haka suke. Na gaba shine abin nan a sanaya, waɗannan daga kan wajen kamar ka irga ƙwaya ko ga huɗu a nan, ga wasu a can, kamar shida, ƙasa ma ka irga guda shida, kaga 12 kenan. To wannan su ne 'yan gaba. To wannan 'yan gaban duk za ka samu akwai hanya tsakaninsu, ga jeri mai kyau, ga su gare-gare, kuma idan yana magana haske walƙiya na fitowa ta cikin bakin.
ودقيق المسربة خيط الشعر الذي بين الصدر والسرة.
Da aka ce kuma mai arfiyar gashin cibiyarsa ne, to abin da ake nufi wani gashi ne tsakanin ƙirjinsa da cibiyarsa.
بادن
Da aka ce shugaba badinu ne a siffarsa, ba nahifu ba ne. Kalan mutane kala biyu ne: akwai nahiful jismi, wanda ike yadda ka san itace a bushe yake kaf, sai a shekara 50 in ka dawo haka ne za ka gan shi saboda nahafa a jikinsa. Wani kuma za ka ga jikinsa mai garin jiki ne. To shugaba bai biyo ta can sirantan nan ba, ta wannan layin ya biyo. Jikinsa sallallahu alaihi wasallam wato akwai kwarjini, kuma badinin jikinsa yake, ba a ƙeƙashe jikinsa yake ba, sallallahu alaihi wasallam.
ومتماسك.
To kuma sai aka haɗa maka da an ce kai wani mai garin jiki ne, to za ka fara tunanin teɓa a jikinsa da ƙiba a jikinsa. Sai aka ce a'a, muta masu kulbadin, kuma jikinsa a kama ike, ko wancan mai ƙeƙashashen jikin ba zai gaya maka kamewar jiki ba. To ya yake kenan? Ba sai Allah. To shi na sai to ana zuwa na sai a ce mu'tadilul khalqi, Ma'ana dai halittarsa duk wanda iganta ba wanda zai ce ina ma a gyara can, babu. Ƙwarai. To ka kawo kowane kyakkyawa a duniya, malam, sai ka ce ina ma wance tana da tsaho, wata kuma ina ma tsayinta bai kai haka ba, wance ba ƙaramin kyau ne da ita ba, ina ma dai bakinta a ɗan rage shi kaɗan. A can zuciyarka kake faɗa. Wance ai ba ƙaramin kyau ne da ita ba, sai dai ina ma a rage ƙiban nan, ta yi yawa wallahi. A'a, wacce kyakkyawa ce amma kamar sanda take, a ina ma a ɗan ƙara mata ɗan wani abu. To kowa da ka sani a duniya haka yake. Wanda in ya zo ya tsaya, in je Leonardo ya ce kunama kamala haka za ta yi ta daki ya ta balle ma gaba ɗaya, saboda shi kaɗai ne in ya hau kan sikelin insaniya, to nan ne al'insanul kamilu ya hau, sallallahu alaihi wasallam. Don mu'jizarsa ce fa wannan. Ka je ka waiwaya a tarihin magabatan duniya kaf, ka samu wanda aka yi masa shafi ɗaya akan irin wannan zatin nasu. Wallahi babu. Idai ka haƙura, babu.
يمسك بعضه بعضا.
Jikin shashinsa yana kama shashi, yasa in yana tafiya abin kallo ne malam. Allah alaihi wasallam.
مثل قوله في الحديث الآخر.
To a wani hadisin sai masu ruwaya sai suka ce
لم يكن بالمذهب ولا بالمخلص.
Shi shugaba, duk mutumin da aka siffanta shi da cewa mai garin jiki ne, yawa dan sai ya ba shi nan, ba shi nan yanzu. Bismillah, zo a zauna nan, zauna nan. A zo ka zauna. Sai dai barka da zuwa, da zuwa, barka da zuwa. Aka ce duk mutumin da ike da wato ƙiba, ina da ƙiba a jikinsa, to ya karanta ka raba shi da siffar mukalsamu, sai ka gan shi da namun fuska kim ƙato. Duk mutumin kuma da aka siffanta shi da siranta, to ba za ka rasa shi da cewa shi muɗahamu ba ne, mai dogon haɓa ne, ma'ana jikinsa fuskarsa a ɗashe take ba komai. To sai bu shari'ati ya haɗa biyun nan gaba ɗaya. Ga shi wato badin, ko ba haka ba, mai garin jiki ne, amma kuma muta masu kalbadin. Ka bincike duk ƙasar nan ba ka samu haka ba, duk duniya ma ba ka samu ba. Idan kai badinin ne, to sai a saurara, duk tsarabar wannan garin jiki za a ganta a tare da kai, naman fuska za a gan shi tare da kai, ƙatotuwar ƙatotan jiki za a gan shi tare da kai, za a ganka da watakila ya karanta a gaba ka da ƙaton tumbi. Amma shi kaji ana cewa sawa albaɗin wa sadri, sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani muradin Allah ne fa a tare da shi. Duk wannan abin Allah yana nufin a izina da shi, yadda ya shirya shi, ya girmama shi. Baya so i ba wa ɗan adam wata ƙofa ne yadda in an je lahira za a ce an samu wata kafa ɗigon ƙwayar zarra wacce babu kamala a zatin annabi, don wani ya iya gaya wa Allah wai har ya samu dama ya wuce. Ba dama ta tsarin halitta. Wannan fa ba fa maganar kusanci da ubangiji ake ba, a'a, yadda ya fito duniya ne kawai aka gan shi. Yadda Allah yake yin mutane a ce wani fita a siffa kaza, wanda ita kuma wannan a duniyar masu hankali duk irin siffar da ka fito a kanta babu mahalukin da ya isa ya soke ka ta wannan, dan ba kai ka kanka ba. Tunda da ita ake shimfiɗa wannan maganar, kawai za ka ganka ne ka fito, gajere ne kai haka za ka haƙura a tashi alkiyama, dogo ne kai haka za ka haƙura. Kowa da yadda aka yi shi haka aka shata shi, tunda ya ce ala lahul khalqu, shatawa kaɗaitawa ce, lamari ma nawa ne. An na shata ka a matsayin dogo ne kai, haka za ka fito. Gajere ne kai, haka za ka fito. Mai lafiya ne kai, haka za ka fito. Mara lafiya ne mutum, haka zai fito. Wannan yana daga ajaibu na Ubangiji. To kaga ai ba mai sukan wani a nan, ko ma a yaya mutum yake, in dai a da'irar masu hankali yake, ko a musulmi yake ko a kafiri yake, kowa ya san wannan hakikar ba a ja da ita. Irin siffar da Allah yi mutum haka Allah yi shi, ba shi da wani makusa a cikin wannan. To a nan ma Allah ya ce sai na yanke muku hanzari, ba zan yi shugaban irin yadda kuke nufi ba, yadda nake so haka zan yi shi. Eh, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine
ليس بمسترخ اللحم.
Shi ba mai sakakken nama ba ne. To in dai kai mai jiki ne kuwa, zai wuya a ce ba sakakken nama ne da kai ba.
والمكلسم الكثير الزقن.
Mukal samu mai naman fuska kenan, wanda saboda naman fuskarsa haɓasa talimi a ciki.
وسواء البدن والصدر أي مستويهما.
Kuma shugaba da cikinsa da ƙirjinsa daidai wa daida suke.
مشيه الصدر.
To aka ce kuma mushihu sadari.
إن صحت هذه اللفظة.
Idan wannan lafazin ya inganta cewa shugaban mushiha sadari ne shi sallallahu alaihi wasallam,
تكون من الإقبال.
To sai ta zamanto daga fuskanta.
هو أحد معاني أشاها.
To ɗayan ma'anonin ashaha kenan. Ma'anarsa, to me ma'anar ashaha ɗin?
أي أنه كان بادي الصدر ولم يكن في صدره قعص.
To wasu suka ce haka ake nufi. In ji shi alƙali ya ce idan lafazin ya inganta, to abin da ake nufi shugaba sallallahu alaihi wasallama mai mabayyanin ƙirji ne. Mutane za ka ga kala biyu ne. Idan an siffanta mutum da tsaho wani lokacin sai ka ga kirjinsa an danna shi ciki, haka za ka gani. Sai kuma ka samu kaman yana da doro a bayansa. Wannan tsarin halitta ne. To aka ce shugaba ba haka yake ba, shi kirjinsa mabayyani ne Allah alaihi wasallam.
ولم يكن.
Ma'ana a cikin ƙirjin shugaba babu tura wannan ciki ya zama kirjinsa a loko yake, ba haka yake ba.
هو تدامن فيه.
Shine wato komawa baya a ciki, a cikin ƙirjin.
وبه يتجه قوله قبل سواء البدن والصدر.
Yawwa, to da wannan ne faɗin sai yake fitowa fili a ce sawa albaɗani wa sadari. Eh.
أي ليس بمتقاعس الصدر.
Ba mai kunkumawa ƙirji ba ne.
ولا مفاد البدن.
Ba kuma mai tumbi ba ne. Yanzu kaga ai ana fama da wannan larura ga waɗansu, a ce tumbi ya yi yawa, in ya fito malam a rasa yadda za a yi da shi, a sha wahala, a ce kullum ka ci kilomita 5 a ƙasa kana tafiya, ka shiga tashin hankali. Ko a ce ga wani gidan abin nan kai ta fama kuma kullum yana nan. To mu fadal baɗani kenan. To kuma ka koma wannan dai yadda shi shugaba in nuna mana. In kakka dinga cin abinci sai kana buƙatarsa. Idan ka haƙura baka ci abinci ba sai kana buƙata, to in ka zo cin abincin yi ƙoƙari wannan rabon da ice ka raba cikin ka gida uku, to raba shi uku. Ɗebi komai girman tumbinka yau ka fara kwada wannan, ka raba shi ukun, sai ka zuba rabin, ka zuba wannan kaso ɗaya, ka zuba abinci a ciki. Kai ka san kaso ɗayan ba sai an gaya ma ba. To idan ka sa shi, sai ka ɗaibo abin sha sai ka sha, ka sha ruwa, ka sha ruwa. To in ka sha ruwa ɗaya na ukun ka bar shi haka, iska ta dinga shiga tana fita tana fita. To kai wata ɗaya ka gani, billahi lazi sai ka nemi wannan tumbin ka rasa shi. Amma ka ce kai na layin turawa za ka bi ka je ka ci gaba da ciye-ciyen nan, a ce wannan ruwan jarka 8 za ka sha a rana ɗaya, to ba za ka warke ba, za ka warke ba. Kana shaƙe wannan cikin naka, Ma'ana kaso ukun duk ka cika shi da abinci, wai a lokacin kuma kake neman inda za ka zuba ruwa, ba dole tumbi ya zo ba? Kuma wannan kibar in idan ta batse, to dama manzo Allah ya ce wannan cikin ku tafki ne, jijiyoyin cikin ku su kuma nan suke zuwa su sha ruwa. To sai su dinga ɗiban abin da suka shirya da wanda ma ba su shirya ba, sai su watsa ma shi cikin jikinka. Shikenan sai teɓa ta zo, sai abubuwa duk su zo, sai mutum ya lalace. To ka koma ka isa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi. So malam, ku koyi da annabi, ayi koyi da shugaba. Wallahi malam, wani ya gaya mu, ya ce malam, muna haɗuwa ma hadiya ya bani. Ce me ya faru? Yace na warke. Ce me ya faru? Yace wallahi malam, duk gaba ɗaya jikina ni kwanakin baya ma ban san in an ce me nake ji ma ban sani ba, amma ba na jin daɗi ko musƙala zarratin. Ciki na ya yi nauyi, ga tumbiye min yawa, ga wahala, na rasa me nake ji. To ina jin ka faɗa abin da shugaban nan ya faɗa, yanzu ba na cin abinci sai ina jin yunwa. Kuma ga baki ɗaya ma idan na zo cin abincin kuma sai in ci ɗan kaɗan ba da yawa ba. Yace wallahi duk wannan larura na manta da ita. Yace da aiki na in je in ta neman maganin ƙarfi, ƙarfin maza da sauran. Yace ashe ba, ashe lafiya ta ƙalau, ban sani ba. Ke tun da na koma wannan sai na ji dukkanin lafiyar jijiyoyina sun koma inda suke. Ƙwarai kuwa. To ka lura da kyau, yanzu zaka ga ai abin da ake kowace tasha yau, maganin ƙarfin maza, maganin ƙarfin maza. A'a, abin abu ake ci yake zuwa yake hartsuna ma layin jiki kawai, saboda shugaba ya ja layi, kai kuma ka tsallaka, to sai ka yi kuka dole ne.
ولعل اللفظ مسيح بالسين وفتح الميم.
To alƙali Iyad ya ce to ta yiwu fa lafazin mushiha sadar ɗin nan a haƙiƙa ba haka ba, mushiha sadar ba ne, tunda dama ya sa kokwanto a cikin lafazin. Eh to malam, kaji yadda malamai suke. Malam ya ce ta yiwu lafazin masihu ne, masiha ba mashiha ba ne.
بمعنى أريد.
Ma'anarsa mai yalwar ƙirji, mai faɗin ƙirji ne.
كما وقع في الرواية الأخرى.
Kamar yadda izo a cikin wata ruwaya daban.
وحكاه ابن دريد.
Ibn Duraidin ya hakaito wannan.
والكراديش
To kaga kowane abu sai an dinga mai da shi gurin ma'abotansa. Yanzu Ibn Duraidin ai cikin malaman lugar Larabci ne malam. To da aka zo layin su, kaji alƙali iya ce to Ibn Duraidin fa haka ya faɗa shi ma. An koma wajen ma'abota abu, an karɓo kuma an saka a cikin abu. To da duniya za ta yi adalci, haka za a yi. Idan mas'ala ta karatu ta zo, aka ga maganar hukunci ne, fiƙihu ne, to a tafi gurin malamai a je a karɓo hukunci waɗanda suka iya wannan abu. Idan aka zo maganar ilimin luga, to sai ka ji alƙali yana cewa su Mubarridu fa sun ce kaza, sai Ibn Duraidin sun ce kaza. Waɗannan su ne iyayen luga malam. To sai a ce a saurare su su yi bayani. Idan an zo maganar da sa'isun nafsi, to sai a yi haƙuri a tafi kunsu Shehu Tijjani su yi bayani, su ce ga yadda abu yake, ga yadda abu yake, ga yadda abu yake. Shine kowane ustazu da fanninsa, kowa ya san haka kuwa. Na taɓa gaya wa 'yan uwa nan, na ce a rediyo na ji wannan zahira a zamaninmu, wani likita ana taimasa wato tambaya akan yadda ɗan jinjiri zai rayu lafiya lau. To shikenan sai wata ta yi bugo waya ta ce, likita, ciki ne da ni, na kusa haihuwa, nake so ka bani shawarwarin yadda me zan yi ɗan cikin nawa ya samu lafiya har kuma in haihu lafiya. Ya ce to hajiya, da Allah ki yi haƙuri, ni tsakanina da ɗan jinjiri sai ya fito waje tukunna, amma a ciki wallahi ko a ba zan iya ce miki ba, ki bari sai wanda isan wannan zai zo yi miki bayani, zai zo yi bayani. To shi ko shugaba ai shine malamin komai. Kaga yanzu wannan ai ilimin karatu ne na bincike bincike ko?
Amma kaga mu ya gaya mana yadda abin yake. Ya gaya mana duk yadda dan zai kwanta a cikin da juye-juyen da zai yi, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman kaza summa kaza summa, duk ya bayani sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai aka faɗi haka, aka ce me Ibnu Duraidin ne ya faɗi wannan. To kowane abu a mai da shi gurin ma'abotansa.
والكراديس رؤوس الإذان.
Abin da ake nufi da karadisu, wato a karadisu shine ru'usul iza, wato joint ɗinsa, mahaɗar kowane ƙashi, wato dakhmal karadis ake kiransa. Ko ina ya ansa sunansa, wannan alamar ƙarfi kenan. Wanda sai aka ji an ce wani ƙashi ɗaya ne da shi, ba wani magana ƙashi ɗaya mala. Yana da wata miza ne a cikin ginin ƙashin da Allah ya bashi da lafiyarsa. To bayan bahamal izami ne shi, wato azimal karadisin, bahamal karadis. To kuma kakkamanta sai aka ce kuma wato sabudal asibi. To waye kai ƙarfin wannan kenan? Babu wanda ya kai ƙarfinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mai mahaɗa ƙashin ita dukkaninsu masu girma ne.
وهو مثل قوله في الحديث الآخر.
Shine misalin faɗinsa da ya faɗa a cikin wani hadisi daban.
جليل المشاش.
Jami
الكتب.
To aka ce shugaba mai maɗaukakin mushashu ne, mai maɗaukakin katudu. To waɗannan kalmomin me ake nufi da su?
والمشاش رؤوس المراكب.
Abin da ake nufi da wato almushash ɗin nan shine kan kafaɗa shugaba. To ba a shafa take ba. Ka za ko wanda gashi a tsaye amma kafaɗarsa an ta shige haka. To shugaba ba haka yake ba, mai maɗaukakin kafaɗa ne.
والكتد مجتمع الكتفين.
Ita kuma katudu mahaɗar kafaɗin guda biyu, su ma maɗaukaka ne.
وشسن الكفين والقدمين لهيبهما.
Sannan an siffanta shi da shasanul kafaini wal qadamaini. Ka san akwai wanda idan kuka gaisa da shi, he ka ji kamar gamba ka riƙe hannunka, hannun ɗan ƙanƙani ne haka. To hannun shugaba ba haka yake ba. In aka zo za ku gaisa, kai ne naka zai lime a ciki, saboda hannun sadauki ne malam. Wal qadamaini, sannan kafarsa ma sallallahu alaihi wasallama ba ƴar ƙanƙanuwa ba ce, ba ƴar ƙanƙanuwa kafa ce da shi ba, mai yalwar kafa ce, saboda a ɗauke yake da nauyi malam. Wanda aka ce inna sanulqi alayka qawlan saqila, wanda yake ɗauke da nauyin halitta a wuyansa, wanda Allah ya ɗora masa cewa umma inna umma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Malam komai nasa amintacce ne malam sallallahu alaihi wasallam.
والزندان أزم الذراعين.
Sannan aka ce kuma ɗawilar zandaini. To zandaini ɗin aka ce wato ƙashi ne guda biyu na kasangalalin hannu, daga kan wuyan hannunsa zuwa gwiwar hannunsa, to zandu kenan. Yawwa.
وسائل الأدراج أي طويل الأصابع.
To sannan kuma bayan shi wannan ƙashin na da wuyan hannu zuwa gwiwar hannu, to sai 'yan yatsunsa ma kuma dogwaye ne.
وذكر ابن الأنباري أنه روي سائل الأطراف.
Amma Ibn al-Anbari shi ma ƙwararren masanin lugar larabci ne, ya ce sa'ilul adarafi mai dogwayen 'yan yatsu ne sallallahu alaihi wasallama. Aha. Ya ƙarasa nan gurin mana ko?
أو قال سائل بالنون.
Ko kuma ya ce Sa'inul adarafi, ba sa'ilu za a ce ba, sa'inu za a ce.
قال وهما بمعنى تبدل اللام من النون.
Sai ce ai da sa'ilul adarafi din da sa'inul adarafi duk ma'anarsu ɗaya, saboda nu'ara da lan'ara suna musanyen guri wani lokacin, kamar yadda mi'ara da ba suke musanyen guri a Larabci. Ya ce daka duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin mai zara-zaran 'yan yatsu ne, sallallahu alaihi wasallam. Sannan tafin hannun ma za a zo kuma shi ma a faɗe shi daban shi ma. Wannan sai Annabi Muhammad. Yanzu iya nan gurin kaɗai ya nuna maka cewa shi mutum ne kamar kowa? Eh, ba mutum ne kamar kowa ba. Fama balagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Shehu Ibrahim ya ce a'a, zai fi ƙarfi a ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marrama zalika sabbihi, ba a siffanta shi. To yanzu wannan fa a labari, a hadisi ne yanzu muke karantawa, yau shekara 1500 fa za a ce ma da wani abu aka zo aka yi wannan rayuwa. Yanzu gashi karanta su ake yi. To karanta wannan abun fa manufar Ubangiji ne, manufar Allah ne, saboda shi shugaba muradin Allah ne, muradin Allah ne. Da kaji ana cewa la yanzuru ila suwarikum, ko baya duba zuwa surorinku, to shi wannan ana duban surorin nasu. Eh, yanzuru ila suratihi, Allah yana duban surar samala. Za kake jin ana ta faɗarsa ko ina da ina ba. Wa ma yandiku anil hawa, eh, kannara ta kalluba wajhika fi samai, wai fuskan manzon Allah fa kenan. Eh, la tamuddanna ainaika, kwaye idan kenan. Afatumarunahu ala ma yara, ke ma zagal basaru. To duk ta'abirin halara ne fa yanzu dan adam ya zo ike fama da wannan aikin. Ta yan yatsun kaɗai yanzu kaji ruwayoyi ne ga sunan. Wannan ya ce a an ce sa'il ladarafi dogon yan yatsu ne da shi. To lan ara za a sa ko nu ara za a sa? Wasu suka ce eh, a sa haka. Mushi hasadari yaya za a sa shi mai ruwar ko sun ke kashe za a saka? Duk dan a samu dama. Amma malam in ka gan shi ya fito akan a sa an yab a saka rabbuka makaman mahamuda ran nan kuma ya za a yi malam? Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Sai ta za ka ji sahabi ya zo a ruwaya aka ce ƙiftawa ma bai yi, ina kallon shugaba. Ce kana ta kallo na tun ɗazu. Ya ce eh wallahi shugaba, kallon ka ya zama wajibi in ta kallon ka. Ta dalili ina ko na koma gida ne sai in tuna ni fa akwai ran da zan bar duniyan nan. In ba ni zan tafi ba sai in tuna kai ma za ka yi ƙaura daga duniya. To abin tsoron, abin sha'awar, sai ya ce da shi na san idan muka rabu a nan, idan muka je lahira, ko na shiga aljanna ban kai mukamin da zan ganka ba. Wa in dakhaltuha la arak. Yace ko na shiga aljanna wai in ganka na san ba zai yiwu ba, yasa ai mun afuwa in ci gaba da wannan aiki da nake yi. Sai kuma jazaba ta kama shi, sai ya tafi gida na kuka. Sai ga wahayi mala, in yudi Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i. Shugaba ka bashi haƙuri, na ji ya ce ko ya shiga aljanna ba zai ganka ba, to ka bashi, kirawo shi a bashi haƙuri. Yace duk wanda ibi ka ya Rasulullah, to shi in dai an bi kan da gaske ba da wasa ba, to wanda ibi ka din mukamin sa a ranar kiyama shi ba annabi ba ne, amma sai dai duba dama da hagu ya ga su annabi Musa, su annabi Ibrahim, ke saboda sanadiyar ya bi ka. Allahu akbar. Shugaba ba wasa ba malam. Isa kowa yi ƙoƙari duniya ta farka ta gane akwai maganar Allah, akwai sirrin Allah.
Allah kuma ya yanke wa kowa hanzari. Eh, gashi nan siffarsa ce wannan. Nisa da aka ce to alƙali ka yi bayani akan sirrinsa tsakaninsa da Allah, yake waye zai magana a nan? Fa ala qadari ilmihi bi rabbih, ba magana. To haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da aminci. Kuma alhamdulillah gashi mun shiga sabuwar shekara. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu shige ta a sa'a. Duk shururu Allah ka ɗauke mana. Allah, wannan shekara muna so ka yi tajalli da ƙarfinka, girman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar Najeriya suna wani hali, arewacin Najeriya mu ina cikin damuwa. An mutum ya fita daga gida da ya so tafiyar awa ɗaya zuciyarsa bugawa take. Yan uwanmu waɗansu suna daji an kama su, waɗansu suna an kakkashe su. To Allah, wannan shekara da ta shigo muna roƙonka kai tajalli da ikonka, ka kuɓutar da wannan yanki namu, ita ƙasar tamu gaba ɗaya ta ka ba ta zaman lafiya, ka ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Duk larurar da take ƙasarmu Allah ka ɗauke mana, Allah ka ɗauke mana. Waɗanda suke sababa mana ita, an za su shiryu Allah ya shiryar da su, su daina wannan al'amari. Idan ba za su shiryu ba, Allah ka shafe su, Allah ka shafe su, Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Akwai ɗaya daga cikin 'yan makarantar nan, Mam Faruku, jiya Allah ya karɓe shi, shekaran jiya. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah yi masa rahama, Allah yi masa rahama, Allah ya sada shi da shugaba, Allah ya sada shi da annabi. Ya samu shaida babba, ni ma ne masa shaida. Taron an tashi daga Ashafa bayan isha ya je gida, da ya zo gida sai na fito muka zauna, sai fashe da kuka. Da ya fashe da kuka sai ce da bayan an gama karatun Ashifa na je gida na kwanta, ya ce na ji wani abu da na farka sai na ji kawai ina ta kuka. Kukan da nake yi wato ji ne an bani wani abu, an ce an bani soyayyar shugaba. To abun sai ce abin da ya kawo ni yanzu so nake kai mun shaida ni masoyin manzan Allah ne. Sai ya ce ayi addu'a, in kai addu'a shine sallaman mu da shi. To kaji yadda lamari yake. To kuma gashi Allah ya kira shi, ya tafi zuwa ga Allah. Matarsa bayan ya yi fama da jiya abubuwa iri-iri yadda muka karanta hadisi, to kuma matarsa ta kama masa abinci ya ci, ya ce na yi farin ciki da jin cin abincin nan, na ji daɗi. To yana jingina da bango kuma yana tafiya ga Allah, ya zama saliman ya tafi ga Allah ma saboda sanadiyar ƙauna annabi. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa, ƙara masa kusanci da annabi. Kuma alhamdulillah mun yi babban baki, manyan baki. A kwanan nan an ji mun je Bauchi. To da muka je Bauchi mun je gidan wato ɗaya daga cikin manyan rijalu waɗanda Allah ya dasa su a wannan gari mai albarka, gidan Shehu Ado Musa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa karama. Yana daga cikin rijalu waɗanda suka kafa lamarin Allah a wannan gari. To muka je gidansa. To kuma akwai ɗaya daga cikin a'ilarsa, wannan alkawarin Allah da yake cewa duk waɗanda suka ce Allah, da suka ce Allah suka samu istiƙama, to Allah ina raya gidansu. To ga Sheikh Nasir Ado Musa, wanda ma'arufi ne ba a Bauchi ba, a faɗin Najeriya kaf. To akwai yayansa shi ma, irin yadda aka faɗi ƙissar Faruku yanzu da na faɗa, to haka muke da ɗan uwansa sai dai Muhammadu Fatihu, shi ma ɗan Shehu Ado Musa ne. To ya je ziyarar manzo Allah, to sai zama ashe manufar da mun je Jos za mu biya mai masa barka da zuwa. To kuma sai Allah ya sa shi ba ma ya nan, wani uzurin aiki ya ɗauke shi. Da muka je zawiya ta shi Sayyidi Nasir, muka gabatar da muhadarar nan da aka gani, yan uwa suka gani. To kuma ikon Allah yau kuma ba zato sai gashi kuma Allah ya kawo mana shi shi ma. To Sayyidi Nasir yana daga cikin wato samarin faila, samarin ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda yau suke Allah ya kafa su Wajen yin difa'i ga janabin shugaba da janabin waɗannan bayin Allah. To Allah ya saka masa da alkhairi. To na je na yi farin cikin zuwa inda na ga an girka lamari babba, ana sha'anin addini. To Allah ya saka masa da alkhairi. Ya taho da rakiyar Sayyidi Muhammad Al-Amin, shi ma Muhammad Aminu babban abokina ne, amini na ne kuma. To saboda haka sun taho tare, na ga kamar da waɗansu ma aka taho. To muna godiya, daga Bauchi suka taho suka kawo mana ziyara. To Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu ba da abun magana ya tofa mana kalmomi, sannan kuma sai addu'a, sannan kuma sai a sallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. حضر نمولم أبو الأنوار مولانا الشيخ علي الحرازمي، hadaran khalifansa da dukkanin haulansa, babban masoyin Annabi Muhammadu, wanda yake jan tawaga zuwa ga hadaran shugaba a Sheikh Ibrahim Mai Ashifa, wanda muka hadarci wannan makaranta cikin babban wannan zawiya, zawiyan zikiri da salati, domin mu buɗe wannan shekaran da wannan babban alkhairi, mu kuma zo mu masa bangajiya da irin yadda ya sa 'yan uwa ga baki ɗaya farin ciki da kuma ƙarin soyayya a cikin hadaran shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alal haƙiƙa ba mun zo mu ce komai ba ne, mun zo ne mu saurara, kuma mun zo ne mu ƙara jaddada godiya. Manzo Allah ya ce duk wanda ya muku alkhairi ku gode masa, ku saka masa. Idan ba za ku iya ba, ku yi masa addu'a. To babu abin da yake tsakaninmu da ku face addu'a na alkhairi. Hakika wayannan gwalagwalan zance da ke ji, ɗan adam ba zai iya faɗin su ba. Ni ina da yaƙinin cewa salati da aka dinga jerawa, wanda haskensa yake sauka yanzu ake jin ƙamshin shi, kuma babu abin da za mu ce sai dai Allah ƙara mana hasken. Yau gashi mun zo mu mun yi ta gomashi da ana bayani game da sifofin shugaba alaihi salatu wassalam. Ban san adadin mutane nawa ba ne a wannan wajen yau da za su ga Annabi Muhammadu, domin ba zan manta ba, ina jin kissa daga bakin sakataren Maulana Shehu Ibrahim Sheikh Barhama Job, yana ce duk dare sai ya karanta, sai an karanta wa Shehu a barkun ba da nahwal marabi iyal mau, wanda wannan a barko din shi ya ce na yi zamana ma duk wanda yake karantawa sirrin ganin manzan Allah, ba don komai ba sai domin wannan babi da aka karanta mana abin da ke ciki kenan, wanda duka za mu ji kalmomi ne da aka yabi annabi da su, wanda a tarihin duniya kafin zuwan Sayyidina Rasulullah sallama halitta ba ta yi amfani da wa'innan kalmomin ba, irin su azajju, aqna, kaza, adudun, abulun wa abulun, da irin kalmomin da muka ji ana ta fassara mana su, wanda duka gabaki ɗaya zauƙin sahabbai ne. Ruwayoyin da suka zo akan magana akan sifofin shugaba sallallahu alaihi wasallama duka za mu ga in an haɗa su ba iri ɗaya ba ne, kowa yana faɗin kawai abin da ya gani ne. To shi manzo Allah dama zauƙi ne. Sahabbai sun rawaci ruwayoyi daban-daban, musamman wanda aka karanta mana ruwayansu kamar shi Sayyidina Hind ibn Abi Hala, Sayyidina Imam Hassan ya karɓi ruwayan sifofin annabi daga gare shi, Sayyidina Husaini ya zo ya karɓi sifofin annabi daga gare shi. Wata rana ya masa bazata ya ce ga shi dan baka sifofin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ji shi ma ya riga ya shi karɓa daga wajen kawun nasu. Akwai Sayyidina Jabir ibn Abdullah, Sayyidina Anas ibn Malik, Sayyidina Aisha, Sayyidina Ummu Ma'bad, Wanda masu ruwaita sun kai mutum 11, amma duka in an haɗa iya launin manzon Allah ba a samu ittifaki ba. Ya nuna cewa sayyidina Rasulullah sallama kowa yana ganin sa ne gwargwadon abin da ya gani. Shi yasa wani zai iya buɗe ido ya ga annabi, amma Allah ya ce baka gansa ba. Wa tarahum yanzuruna ilayka, Allah ya ce wa hum la yubsirun. Daga sun kura ma ido amma ba kai suke gani ba. To zuciyar da take karɓan irin wannan hasken daga wannan hadara mai haske, to idan ta ga manzo Allah za ta gane annabi ta gani. Allah ya ƙara mana soyayya shugaba, Allah kuma ya ba mu albarkacin wannan ziyara. Shi kuma Maulan Sheikh Ibrahim mai Ashifa, Allah ya ƙara masa haske, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya masa nisan kwana mai ta jin daɗi. Domin ko bakin ciki kake ciki, in ka zo wannan wajen ka huta. Nakan ce garin daɗi na nesa, da a ce a birnin Kano muke da kullum da mu za ana karatun. To amma duk da haka da mu ake yi, zuciyarmu yana tare da wannan wajen. Allah kuma ya ƙara mana san annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shekara yanda ya mana addu'o'i, Allah ya karɓi addu'an da ya mana. Allah ya sa dukkanin sharrin da ke ciki Allah ya kore shi, dukkan alkhairin da ke ciki Allah ya sada mu da shi, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.